Da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai
Ku fito jama'a ga Kwankwasa ɗan Musa, makaki Kwankwasa tashin ka da ƙaraji, rugugi mai ɗuma kunnen maraji bebe, madugu Kwankwasa linzami na Kanawa, Kwankwasiya da amana a cikin
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na siyasa, inda a yau za mu karɓi bakuncin ɗan siyasan nan wanda kusan zan iya cewa ba bako ba ne a cikin wannan shiri. Kamar yadda a wancan lokaci na gabatar da shi, a wannan rana zan so ya gabatar da kansa, tunda ga mu ga babban bako ga masu kallon mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammadu Aminu Adamu, wanda mutane suke kira Abba Boss.
Kamar yadda kuke kallo, muna tare da Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss. Shi dai kamar yadda kuka kalla a shirinmu da ya gabata, Abba Boss dai ya kasance ɗan siyasa wanda yake kuma a tsagen Kwankwasiya. Kamar yadda kuka gani a kan hularsa, za ku ga tambarin Kwankwasiya, wato jan hula. To duk da cewar ka gabatar da kanka, bari mu shiga ga gundarin shirin kamar yadda yake. A wannan rana, kamar yadda lokaci yake nunawa, sanatan Kano ta Tsakiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana shirin kawo ziyara a jihar Kano. Duk da kasancewar shirye-shirye zan iya cewa sun yi nisa, kamar yadda ake ta shauƙi, mutane ke nuna, musamman 'yan Kwankwasiya da ma waɗanda suke siyasa har ma waɗanda ba siyasa suke ba, suke so wannan rana ta zo, wato 30 ga watan 1, watan Janairun da muke ciki, don zuwan shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Da yawan mutane ana cewa zai zo, amma ba a san me zai zo ya aiwatar a jihar Kano ba. Shin za ka iya gaya wa masu kallon mu a dalilin da zai kawo Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso jihar Kano?
Jama'a, kar ka manta cewa shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sanata ne mai wakiltar Kano ta Tsakiya. Saboda haka dan zai zo Kano, ai ba zai kasance wani abin mamaki ba. Tun ma da aka zaɓe shi daman yana son ya zo. To amma abubuwa da yawa da ake faɗa a nan cewa in ya zo za a tada hankali kaza da kaza da kaza, cece kuce da ake ta fama ya hana shi zuwa. Tunda idan zai zo aka ce zai tada hankali, 'yan security za su shiga su yi ruwa su tsaki su ce da Allah ka kar ya zo. To wannan kuma ga ta dai an shekara 2, to kuma ya yanke hukuncin zai zo. Ya nemi izininsa tun can can tun da nisa kuma an bashi, kuma harka ce ta siyasa, zai zo Kano, zai zo Kano tabbas. So zancen a ce me zai kawo shi, ai ba ma tambaya ba ce wacce ya kamata a yi ta. Shi jagora ne na Kwankwasiya, jam'iyyar APC. Saboda haka idan ya zo Kano, ya zo ne ya ga mabiya bayansa da waɗanda duk suke shauƙin su gan shi, saboda shi Allah ya shi mutum ne mai farin jini. Za ka ga yadda Kano ta ɗauki wani irin shiri kamar za a yi wani gagarumin biki, wanda gagarumin bikin ne tunda zai zo. Kowa, kowa, musamman mu 'yan Kwankwasiya, za ka ga kowa yana ta ƙoƙarin ya samu farar riga. Kai ta kai ma a kantin Kwari an rasa farar shadda, saboda kawai kowa yana siya don ya fito da shiri irin na Kwankwasiya, jar tagiya, farar riga, baƙin takalmi. To kuma kaga idan ya zo sai ku yi shiru, ku saurara, za ku ga abin da zai yi. Ni ba zan riga malam masallaci ba. Yawwa.
To kamar yadda ka yi bayani, idan na fuskance ka ko kuma idan masu kallo sun fahimta a bayanin ka, ya nuna cewar duba ga cewar shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana wakiltar Kano ta Tsakiya, ya zama kamar ba abin mamaki ba ne, sai dai kawai wani salo da aka ɗauka, an ɗauki abin da girma ganin yadda ya shirya zuwa. To kamar yadda ka yi wa masu kallo bayani dangane da zuwan shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shin idan ya zo a ranar zai koma ne ko kuma a zai ɗau wasu lokaci ko kuma lokuta kwanaki haka kafin ya koma?
Ai ba korarsa ake yi ba. Kuma kaga yana wakiltar Kano ta Tsakiya, ya daɗe yana son ya zo, Ana ta cece-kuce, ana shafa masa kashin kaji, in ya zo za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda ka san yana da abubuwa da yawa da zai a Kano.
Na'am.
So a ce in ya taso ma daga inda zai zo ya zo nan, kai ka san yadda mutane suke ɗokin su gan shi, ya ce ma zai zo ya tafi a ranan, ba za ta yi ba. In ka duba satin da a cikin satin nan ya je Katsina, ka ga yadda mutane suka cincirindo. Shi ma da ya je Katsina sai yaushe ya tafi. Saboda haka bare Kano, nan ne wurin haihuwarsa, nan ne tushen Kwankwasiyya.
Na'am.
Saboda haka ai idan ya zo, 'yan Kwankwasiyya zalla ma ba za su bar shi ya koma a ranan ba. Ko yana son ya koma ba za ta yi ba. Saboda kawai jama'ar za su yi masa yawa. Kuma yana da abubuwa da yawa da zai yi. Akwai gaishe-gaishe na rasuwa da za a je a yi, akwai jaje da za a yi wa 'yan uwa da suka yi asara a gobara da sauransu. Saboda haka kuma akwai ziyara ta ban girma da za a je wurin manyan mutane a gansu, kuma da mutanensu dai zai gaigaisa da su wanda suna zuwa su gan shi a inda yake, amma shi ma ya zo inda suke. Saboda haka zai bar su su zo su yi masa mubaya'a. Kuma ni dai na tabbata ba kwana ɗaya zai ba. Ba zan iya ce maka kwanaki nawa zai ba, amma na san ba kwana ɗaya zai ba.
Eh, wato wato ziyarar dai za ta iya ɗaukar dogon lokaci kasancewar abubuwan da za a aiwatar suna da ɗan dama.
Yauwa, dogon lokaci a nan mutumin da yake da muƙami irin nashi. Yauwa, ba
Na'am. To, kamar yadda ka yi wa bayani, kasancewar akwai rashin jituwa tsakanin shi gwamna mai ci a Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ganin cewar kuma akan samu cece-kuce a musamman waɗansu kalamai waɗanda suke na ɓatanci ko kuma waɗanda suke kama da tada hargitsi, kamar yadda aka yi bayani cewar idan ya zo ko akwai wani mataki da waɗansu 'yan siyasa za su ɗauka ko a dangane da zuwansa. Shin wane yunƙuri kuke yi don ganin an aiwatar da wannan taro ko kuma wannan ziyara lami lafiya?
Mu dai 'yan Kwankwasiyya masu son zaman lafiya ne. Kuma tun da ake wayannan abubuwa, ba ka taɓa jin mun fito mun ce za mu yi wani abu na tada hankali ba. Saboda mu mun yarda da doka, kuma mun yarda cewa hukuma za ta iya kare mu da duk wanda yake so ya cuce mu. Saboda haka duk wanda ya fito ya ce zai tada hankali, mu dai ba za a gani ba daga ɓangaren mu. So kuma shi da hukuma. Idan hukuma ta ga za ta ƙyale shi ya tada hankali, falillahi hamdu. Idan kuma za ta bar shi ya zo ya yi abin da ya ga dama, saboda ni abin da nake so ka gane, shi wanda ya yi iƙirari ma irin wannan na cewa za a jifa, za a yi wane ne, ai bai kamata ma a ƙyale shi ba. Sai a kira shi a bincike shi. Ba sai abin ya zo ya faru ba kuma a ce gashi, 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 gashi. Amma cikin ikon Allah mu dai mun zo ne zuciyarmu babu wani alhini a cikinta. Saboda haka ba tashin hankali muka zo yi ba. Mun zo ne mu musabaha da 'yan uwanmu, mu san kuma abin da za mu tattauna a bisa abin da ya shafe mu, mu 'yan Kwankwasiyya a jam'iyyar APC. Saboda haka duk wanda ya ga cewa ba mu dace a ba mu wannan dama ba, to kuma shi wannan mu ba za mu ce masa komai ba. Saboda mu hukuma ce ta yarda da mu har ta ba mu damar mu zo mu yi. So da hukuma yake wa ƙalubale. So kuma su suka san matakin da za su ɗauka su hana shi ya yi abin da yake so ya yi na tada hankalin jama'a.
Na'am. To a gaɓa ta kusa da ta ƙarshe, a ganin cewar 'yan Kwankwasiyya kamar yadda ka faɗa masu bin doka da oda ne da kuma ɗa'a. Wane kira kake da shi ga su 'yan Kwankwasiyya ko kuma mabiya tafarkin Kwankwasiyya a siyasa don ganin sun bi dukkanin tsare-tsaren da kuka tsara a bisa ga ziyarar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai kawo jihar Kano a ranar 30 ga wata?
Kusan shekara 2 kenan idan sanata zai zo Kano sai a ce in an zo za a tada hankali. To kar mu ba su dama abin da suke faɗa ya zama haka ne, dan ba hakan ba ne. Idan su ne suke so su shiga rigar 'yan Kwankwasiyya su zo su tada hankali, mu dai na san a matsayinmu na 'yan Kwankwasiyya ba mu da wannan niyya, baya cikin tsarinmu, ba al'adarmu ba ce. Saboda haka duk wanda yake so ya je ya yi, ba mu muka sa shi ba. Amma kuma na tabbata 'yan Kwankwasiyya ba za su yi ba. So saboda haka sai su buɗe idonsu su ga waɗanda za su shigo cikinsu, su tabbatar 'yan uwa ne 'yan Kwankwasiyya, tunda kowa ya san kowa. In kana yanzu mu nan 'yan Nasarawa, in muka ga wani ya zo ya ce shi ɗan Nasarawa ne da kayan Kwankwasiyya, in ba ɗan Nasarawa ba ne, da akwai wanda za su fidda shi su ce wannan ba ɗan Nasarawa ba ne. Yauwa. Saboda haka kuma su ina kira ga 'yan Kwankwasiyya su kwantar da hankalinsu, su karɓi shugabansu, jagoransu a cikin hankali kwance ba tare da sun tada hankali ba. Sai in kira hukuma. Hukuma, kun ji ƙalubalen da aka yi muku, dan ba mu 'yan Kwankwasiyya aka yi ba, hukuma aka yi wa ƙalubale, aka ce idan ya zo za a jefe shi. Sanata ne na jamhuriyar Najeriya. Saboda haka wani ya tsaya ya ce zai jefe shi. Ni ina ganin kawai ita hukuma ma bai kamata a ce ta sassauta wannan mutumin ba. Saboda haka sai ta To yanzu da ta sassauta masa bata kama shi ba, idan har sanata zai zo sai su ɗauki matakan da za su kare shi, yadda duk wani wanda zai kawo wani tafarraƙa tashin hankali a ciki da shi, a koya masa hankali, a nuna masa cewa akwai hukuma.
Na'am. To a gaba ta ƙarshe, wane fata kake da shi ga shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ganin yadda ake ta shauƙi da shirye-shiryen gangami bisa ga kawo ziyarar da zai yi Kano, kamar yadda kake bayani ma an nemi farar shadda a kantin Kwari an rasa.
Eh.
Wane fata kake ga shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
Ka san shi sanata wani mutum ne, watan shi Allah shi yake ba mutum mu'ujizarsa. Baka ji wani mawaƙi yana cewa ba ɗan Musa mai Allah ko a gidan mutum ka fi shi. Saboda haka mutane marmarin su gan shi suke, saboda an daɗe ba a gan shi ba.
Na'am.
Saboda haka duk wani ɗan Kwankwasiyya zuciyarsa ba gani ba har hula aka yi gata. Ka san sunan wannan?
A.
Mahadi zai bayyana a Kano.
Eh, ita wannan kenan.
Yauwa, ita wannan hular musamman haka ake kiranta, kuma za ka ga yanzu 'yan Kwankwasiyya irin ta suke sawa. Yau Mahadi zai bayyana a Kano. Saboda haka mu muna Mahadin siyasa Kwankwasiyya ga shi Rabi'u Musa, ai shi ne mahadin siyasa.
To wai wane ne mahadin nan ne? Na'am.
Waye? Zai zo ya gyara duk abin da ake zai zo za ku gani. Saboda haka 'yan Kwankwasiyya ku kwantar da hankalinku, ku karɓi jagoranku. Ina masa fatan ziyara, ya yi nasara a kan ziyararsa, kuma duk wani burinsa musamman na son mu ja ragaman mulkin Najeriya a 2019, Allah ya ida mana da nufinmu. Ku ga canji yadda ake canji, ku ga faɗa da cikawa, ku ga abubuwa waɗanda ba yadda waɗansu suke nasu ba, don shirinmu ba irin nasu ba ne.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, kuna ganin wannan tattaunawa ne tare da Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, kuma wannan shiri zai ringa zo muku ne sau ɗaya a kowanne wata. Kamar yadda aka kuma wannan shiri dai, kamar yadda kuke gani, a 'yan Kwankwasiyya gidan Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss su suke ɗaukar nauyin kawo muku shi a kowane wata. A gaba ta ƙarshe, ko kuma in ce a wannan, zan baka dama domin ka yi sallama da masu kallon mu, in kuma akwai saƙo ga ka ga masu kallon namu dai.
Jama'a, kiran da zan muku shine, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai zo Kano, zai zo Kano ziyara ta 'yan uwa da abokan arziki da abokan hulɗa. Saboda haka ina kiran ku, ku fito ƙwanku da kwarkwatarku ku tare shi. Ku nuna masa cewa mutum ne wanda ya yi mulki wanda kuka ji daɗinsa, ya yi abubuwan da ba wani gwamna da ya taɓa yi a Kano. Kuma mu fatanmu ku fito ku nuna musu cewa yana da jama'a. Ku fito ku nuna musu cewa idan yana neman shugabancin ƙasar nan, ko kuna nan za ku goya masa baya, Allah ya ba shi nasara a kai. A fito cikin lumana ba tare da tashin hankali ba, a zartar da wannan ziyara ta zama ta samu nasara, ta zama abun faɗa a idon duniya. Kun san Al Jazeera za su zo, saboda haka sun san muhimmancin abin da za su zo su yi. So za su zo da helicopter su, za su biyo shi daga inda ya taho har ya zo Kano, su ɗaɗɗauka su nuna abin nasu. Ba a ƙaramin mutum haka sai babban mutum, saboda sun san jama'ar da zai jawo. Saboda haka jama'a, duk mai son ya ga Kwankwaso ya fito, amma cikin lumana. Ba ma son hayaniya, ba ma son tada hankali, ba ma son wani faɗa. Allah ya kawo shi lafiya, kuma Allah ya ida masa nufinsa da namu nufin.
To amin. To amin. Kamar yadda kuka kalla, kun kalli wannan shiri na musamman wanda shirin siyasa ne, kamar yadda na faɗa a kusa da ƙarshe. A wannan shiri zai ringa zo muku sau ɗaya a kowanne wata, sannan kuma 'yan Kwankwasiyya gidan Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss su suke ɗaukar kawo muku shi a ta nan gidan TV na mujallar Matashiya. Za ku iya samun wannan hira a kwafin da muke bugawa a kowanne wata a cikin mujallar Matashiya da take fita cikin harshen Hausa. Kamar yadda ya yi sallama da masu kallon mu a wannan gaba, a madadin wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.
Ta zaga rahoton ku ba ta ɗauka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki ba shakka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.